Bara gurbin yarda, babi na 41. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Garba miƙewa ya haura sama, ba tare da ya ko ƙara kallon Hajiya Azizo da Sharif da ya dafa kansa da hannu biyu ba. Wai kamar shi zai je wajen wani ba da haƙuri don kawai ya ba wa ɗansa aure, bayan masu kuɗin ma so suke Sharif ɗin ya zo ya auri 'yarsu. Sharif da ƙirjinsa ke wani irin bugawa saboda tashin hankalin da ya shiga. Ya ɗago da jajayen idanuwansa ya zuba a kan Hajiya Azizo yana, "Mom, wallahi idan har ban auri Hamida ba, zuciyata za ta iya bugawa. Ki yi masa magana, wallahi daga yacce baban Hamida ya yi magana, wallahi Daddy ya masa wani abin, ƙila shi mantawa ya yi." Ka kwantar da hankalinka Sharif, idan Allah ya yi yarinyar nan matarka ce za ka aure ta, amma ka daina ce min idan ka rasa yarinyar nan mutuwa za ka yi. Zan ƙara yi wa Alhaji magana, ko don farin cikinka ya ɗaure ya sa a yi bincike a kansa, ko zai gane shi ya tuno abin da ya haɗa su ɗin. Amma dai baban yarinyar nan ko mai ya haɗa shi da Alhaji dai, tunda har ka taka ka je neman auren 'yarsa, bai dace ya yi irin wannan kalaman a kan mahaifinka ba. Ki bi shi sama Mom, ki yi masa magana. Yau ba zan taɓa gane kaina ba sai ya shige min gaba wajen neman auren Hamida, don ba za su ƙara bari na ma na kula ta ba. Da ko a wane yanayi ban ji muryarta ba sai na rasa mai ke min daɗi. Oh oh, Sharif, yanzu akan mace ka firgice ka susuce haka, ka ga yacce ka wani fita a hayyacinka kuwa? Ni ka ci abinci ma kuwa? Mom, wallahi ba ma zan iya cin komai ba. Tun jiya wayarta a kashe yake. Mom, wai ke baki san da halin da nake ciki ba ne? Don Allah ki tashi ki bi shi sama. Sharif ya ce kamar zai rushe da kuka. Hajiya Azizo girgiza kanta ta yi ta miƙe ta hau sama tana kar ya bar dining ɗin nan sai ya ci abinci. Sharif bai ce mata komai ba, ya ci gaba da gwada layin Hamida kamar zuciyarsa za ta faso. Iya yau da bai ga reply ɗinta na WhatsApp da message da suka saba wa tura wa juna ba duk safe, ji yake kamar ya zauce. Khalid ya kira a waya, yana ɗagawa ya ce masa yana so su haɗu, yana cikin matsala. Khalid ce masa ya baya kusa, ya bari ya dawo zai kira shi. Ko da ya kashe wayar haka ya ci gaba da kiran wayar Hamidar yana jin kamar ya yi ta rusa ihu. Hajiya Azizo kuwa duk ƙoƙarin da ta yi wajen ganin ta shawo kan Alhaji Garba fir ya ƙi. Ya dage sai dai Sharif ya ƙare rayuwarsa ba aure, ba zai taɓa zuwa wajen wani matsiyaci da bai sani ba. Ko da Hajiya Azizo ta sauko ba ta taɓa tunanin za ta samu Sharif a zaune har lokacin a wajen ba, yana zaman jiranta, don ta kwashi awanni a sama. Tun kafin ta ƙarasa sauka Sharif ya miƙe da sauri ya hau tambayar ta yacce suka yi da Alhaji Garba. Kasa magana ta yi ta zuba masa ido tana jin wani iri a zuciyarta. Ba ta taɓa ganin Sharif a cikin irin wannan yanayin ba, har wani faɗawa ya yi a cikin wuni ɗaya. Anya kuwa Sharif zai iya haƙura da yarinyar nan da take so kawai ta ce ya haƙura da auren nata, tunda har Alhaji Garba ya dage ba zai je ba? Kin yi shiru Mom, ba ki ce komai ba, ya ƙi yadda mu je ko? Yadda muryarsa ta ɗauki rawa da jikinsa ya sa Hajiya Azizo riƙo hannunsa da, "Kar ka damu, zai je, ya ce min, amma ba yau zai je ba. Sharif, ka kwantar da hankalinka ka ji." Yaushe to zai je Mommy? Ba na so na rasa yarinyar nan. Ba na so mahaifinta ya bata wani tunda har an bani dama na je neman aurenta. Don Allah Daddy ya shige min gaba mu je gobe. Idan har kana so kuwa na yi masa magana akan ya je gobe, wallahi sai na ga ka kwantar da hankalinka ka ci abinci. Sharif sai a lokacin ya ɗan saki murmushi ya rungume Hajiya Azizo yana, "Na gode Mom, Allah ya biya ki da aljanna. Bari na ci abincin." Daga haka ya yi wajen dining da sauri ya hau zuba abinci, inda Hajiya Azizo ta nufi falo hankalinta a bala'in tashe, don idan har Alhaji Garba bai yadda ya je nema wa Sharif auren nan ba, ta san sai Sharif ya shiga wani hali. Malam Abdullahi, zuwan Sharif ya fama masa ciwon da yake jin har ya mutu ba zai taɓa warkewa ba, don duk duniya idan akwai wanda ya tsana ya kasa manta abin da ya yi masa bai wuce Alhaji Garba ba. Alhaji Garba ya ci mutuncinsa, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, da yake ganin ko zai yafe wa kowa ba zai taɓa iya yafe wa Alhaji Garba ba. A kan filinsa ya sa aka kulle shi. Wannan ranar a cikin tsananin baƙin ciki ya yi shi, don sai ya ji tamkar a yanzu Alhaji Garba ya yi masa wannan tozarcin. A yanzu ba wacce take ɗan iya kwantar mai da hankali yake ganin tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta faranta masa tamkar azumi. Don Safiya kuwa duk da azumin ta kwana biyu bakinta bai huta da zaginsa da masifa ba. Ya daɗe da sawa a ransa zaman 'ya'yanta take, zai ci gaba da haƙuri ne kawai don yaranta. Haka ne ya sa yake ɗauke kansa a duk abin da take yi masa. Ramlatu kuwa Ta jingina shi, girki da gaisuwa kawai ke haɗa su. Duk yacce ya yi ƙoƙarin ya ga zamansu ya yi kamar yacce suke a da, hira, shawara da sauransu, duk ta ɗauke masa wuta ba ta ba shi fuska. Shi ya sa duk wani abu da yake ciki a yanzu Azumi yake iya gayawa, ta kwantar masa da hankali. Ko a yanzu ma haka ma ita ce ta rinƙa ɗan kwantar masa da hankalin da ta matsa masa da tambayar mai yake damunsa. Ya faɗa mata abin da ya haɗa shi da Alhaji Garba da zuwan da ɗansa ya yi neman auren Indiyana. Bai ko ƙara komawa ɓangaren Ramlatu ba sai da daddare da ya je duba su. Fuskarsa a bala'in haɗe ya shiga falon. Ko da ya shiga iya Maisara da Sultana ya gani a zaune a falon suna kallo. Hakan da ya gani ya sa ya tambaye su ina Indiyana take, inda Sultana ta ba shi amsa da tana ɗakin su. Ɗakin nasu ya nufa, ko da ya shiga a gefen katifar ya ga Indiyana a zaune, ta buga uban tagumi tana kallon waje ɗaya, ko kaɗan bata san da ya shigo ɗakin ba. Sunanta ya kira da Hamida saboda idan zai yi wani magana mai muhimmanci sunanta yake kira, baya kiranta da Indiyana. Ɗagowa ta yi da sauri ta zamo daga kan katifar ta hau gaishe shi. Bai amsa ba ya fara magana da, "Daga yau ko a hanya kika ga wannan yaron da yake son naki da kike kula shi a ɓoye ba tare da mun sani ba, kar ki sake ki ƙara kula shi, don ubansa ba mutumin kirki ba ne. Ko da duk maza sun ƙare gwara ki ci gaba da zama a gabana da dai ki auri wannan yaron. Don haka ki mai da hankalinki a kan karatunki har Allah ya kawo miki wani mijin. Ni na san ke ce ma ba ki kula kowa ba, tunda ina yawan ganin ana zuwa sallama da ke ɗin. Kin dai san ba zama nake so ku min a gida ba, aure duk zan yi muku. Ita kanta Maisara banda ƙaddara ya faɗa mata ba abin da zai dawo da ita gidan nan. Don haka ban yadda akan kina karatu ki ce ba za ki kula wani ba. Ki ba wa wani dama ya rinƙa zuwa a cikin manemanki. Amma wannan dai da kike kulawar ba mijin aure ba ne ba. Duk ranar da na ji an ce kin kula shi ma wallahi Hamida sai kin gamu da ɓacin raina. Kin ji mai na ce ko ba ki ji ba?" "Na ji Abba," Indiyana ta ce cikin rawar murya tana danne kukan da ke neman ƙwace mata. Malam Abdullahi kuwa ya fito daga ɗakin ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya nufi ɗakin Ramlatu. Ko da ya shiga sannu ta yi masa ya amsa sama-sama. Tun kafin ma ya yi magana ta fara magana da, "Saurayin Indiyanan ya zo ya same kan kuwa?" "Ya zo amma ba mijin aure ba ne ba. Yanzu haka daga ɗakin su Indiyana nake, na yi mata magana kar ta sake ta ƙara kula shi, ba ɗan gidan arziki ba ne ba, ba ɗan mutunci ba ne ba. Don ko maza sun ƙare gwara ta ci gaba da zama a gabana ina kallon ta." To shi ma yanzu saurayin Indiyana ba shi da hali kenan. Ubansa dai ba shi da hali, shi ma yaron na san ba zai taɓa zama na kirki ba. Ramlatu, ba na son zaman ɗakan nan da kike yi. Ki rinƙa fita, kin ga kina shiga cikin 'ya'yanki, kina duba halin da suke ciki. Don idan yarinyar nan ta ƙara kula wannan yaron wallahi ke kanki sai ranki ya ɓaci. Ki sa mata ido ba iya ita kaɗai ba har sauran yaran. Don idan har za ta kula shi a ɓoye ƙila tana son nashi, kar ta zo ta ci gaba da kula shi ba tare da mun sani ba. Ramlatu ba ta ce komai ba, duk da maganganun da ke cike fal a bakinta, don so take ta tambaye shi ya aka yi ya san mahaifin yaron ba mutumin arziki ba ne, har zai gwammace Indiyana ta ƙare rayuwarta a gabansu da dai ta aure shi. Amma yacce ya haɗe rai yana magana ya sa ta zaɓi ta yi shiru har ya fice daga ɗakin. Ta bi bayansa da kallo. Har ga Allah ba ta jin daɗi da haka ya kasance, don ta gane Indiyana ba ƙaramin zurfi ta yi a son yaron ba. Don ko da ta dawo fuskar ta ba walwala kuma ta ƙi ta ci abinci, ta kuma ƙi ba ta wayar da take ta naci ta ba ta. Don so take dama saurayin nata ya zo ya samu Malam Abdullahi tukunna kafin ta ba ta wayar. Sai ga shi Malam Abdullahi ya zo mata da wannan maganar. Ko da ta fita falo har lokacin Indiyana na ɗaki ba ta fito ba. Haka ne ya sa ta nufi ɗakin, tana shiga ta ga ta yi saurin yin ƙasa da kanta. Ta gane kuka take yi duk da ƙoƙarin ɓoyewa da take. Gefenta ta samu ta zauna ta kira sunanta da Hamida. Ke ma ba za ki so ki yi aure ki dawo gida kamar yacce Maisara ta dawo ba. Ina ga bincike abban ku yayi akan saurayin naki ya ga suna da matsala, ki haƙura da shi. Allah ya baki wanda ya fi shi, kin ji? Kai ta gyaɗa mata hawaye na zubo mata. Inda mamaki ma ya ɗan rufe ta da yaushe ma ta haɗu da saurayin ya shiga zuciyarta haka. Ko da ta miƙe don ta bar ɗakin ce mata ta yi, "Ummi, ki bani wayar tawa." "Ba zan baki yanzu ba, ki bari a kwana biyu ko idan an siyo miki wani layin. Ba na so ki ƙara ɗaga kiransa ko ke ki kira shi." "Ba zan kira shi ba Ummi, don Allah ki bani wayar." "A'a, ba zan baki ba Indiyana, ki bari a kwana biyu. Ki wuce kicin ki ɗauko abincinki ki zo ki ci ki zo ki kwanta. Idan har ba abban ku ne a ɓangaren nan ba a ɗakina za ki rinƙa kwana." Daga haka Ramlatu ta fice daga ɗakin. Indiyana ta fashe da kukan da take ta dannewa.
Don da fari duk bata damu da fitowar da Ramlatu ta ce Sharif ya yi ba, don ta san tana bala'in son shi, ita ma kawai dai tana son karatun ne, amma idan har shi ɗin za ta aura za ta iya haƙura da karatun tunda tana son shi. Wayarta da Ummi ta karɓe da maganar da suka yi ya jefa ta a cikin tsananin damuwa. Ba wacce ta zargi ta kai wa Ummi gulmarta sama da Maisara, da ta san ta masifar sa mata ido. Duk ɓoye-ɓoyen da take sai da ta san yacce ta je ta samu Ummi da maganar. Haushin Maisara kawai take ji. Rashin waya da saƙonnin da ba su yi da Sharif ba kamar yacce ta yi sabo ya jefa ta a cikin damuwa, har ta kasa cin abinci. Sai ga shi Malam Abdullahi ya shigo ɗaki ya soka mata kibiya a zuciyarta, wai kar ta ƙara kula Sharif. Faɗar tashin hankalin da ta tsinci kanta a ciki ɓata baki ne. Tuni ta fara zubar da hawaye tana tunanin ta yacce za ta soma cire Sharif a zuciyarta. Har wane irin hali ne haka da mahaifinsa da Malam Abdullahi zai hana ta kula shi, har yana ikirarin gwara ta ƙare rayuwarta ba aure da ta aure shi. Ba ta san mai yasa ta ji kamar ƙara mata wutar son shi ake ba. Muryarsa kawai take so ta ji. Ga shi Ramlatu ta hana ta wayar. Shigowar su Maisara ɗakin ya sa ta miƙe don ta bar ɗakin, don mugun haushin Maisara take ji. Lafiya kike kuka Indiyana, laifi kika yi wa Abba? Burinki ai ya cika Anty Maisara, kin shiga kin fita dai an hana ni kula saurayina. Dan kawai baki dace da mazan ƙwarai ba sai aka ce miki kowa ma haka yake. Ke inna lillahi Indiyana, kanki ɗaya kuwa? Anty Maisara kike faɗa a irin wannan maganar akan wani ɗan iskan saurayi? Maisara, duk da Ummi ta tabbatar min da ba za ta min nuna na faɗa mata wani abu ba, haka na ji na kasa samun natsuwa, don ba zan so Indiyana ta ƙullace ni a ranta ba. Zan so ta gane taimakonta nake so na yi, sai dai ta ƙi ɗaukar shawarata. Ban yi wani baccin kirki ba, don ban san matakin da Ummi za ta ɗauka ba. Sai washegari da na ga ta shigo ɗakinmu ta ce wa Sultana ta tafi wajen amaryar Abba ta kwanta, ita kuma Indiyana ta je ɗakinta ta kwanta. A ranar ni kaɗai na kwana zuciyata cike da saƙe-saƙe. Ko da gari ya waye haka Indiyana ta shigo ɗakin ranta a bala'in haɗe. Ummi ta sabar mana da gaida juna, amma ko kallo na bata yi ba ta shige ban ɗaki har Sultana ta dawo ɗakin ta shirya suka fita. Indiyana bata min magana ba, sai duk na ji ba daɗi, don da dukkan alamu ta gane ni ne wa Ummi wani magana. Har na shirya ni ma na tafi makarantar haka na ji raina a cunkushe. Ba na so ƙannona su raina ni, ba na so mu fara fuskantar matsala da juna. Na riga su dawowa, haka ne ya sa na yi wa Ummi maganar canza min da na ga Indiyana ta yi, da ko dai ta faɗa mata ni na yi mata magana. Inda ta ce min ba abin da ta faɗa mata. Ta bani labarin yacce suka yi har da zuwan da saurayin nata zai yi wajen Abba. Ummi ta min addu'a sosai akan Allah ya sa ni ma na samu wani mijin mu yi aure, duk lokaci guda ta ji daɗi. Har ga Allah na ji daɗin fitowar da aka ce saurayin nata ya yi, duk da ina jin wani iri a zuciyata na auren da za su yi su bar ni a gidan a matsayinsu na ƙannena, amma wannan shi ne ƙaddarata. Ƙila ba ni da rabon yin auren ne, don ko kaɗan ba na jin sha'awar auren ma. Don duk biyun da na yi ba wanda na ji daɗinsa. Ko da su Indiyana suka dawo haka ta shige ɗaki har lokacin fuskarta a kumbure, babu alamar fara'a. A son na ji ko ta faɗa wa Sultana wani magana a kaina na hau bugar cikin Sultana. Da mai yake damunta haka tun safe na ga tana ta kumbure-kumbure? Sultana tsaki tai tana ita ma bata san mai ya same ta ba, ta dai fuskanci kamar wayar ta Ummi ta ƙwace. Ƙila ta gane tana wannan shegen wayar da take me shi ya sa ta ƙwace wayar. Ban ce mata komai ba, muka rinƙa ɗan taɓa hira da ita muna aikinmu, don a yanzu ni ke girki, Sultana ta yi shara da mofin, Indiyana kuma ta yi wanke-wanke da wankin banɗaki. Ko da muka gama aikin namu a falo muka zauna muka ci gaba da hirar da Sultana ke ta bani labarin wata ƙawarta da ke bin samari tana samun kuɗi. Shigowar Abba falon ya katse hirar da muke. Ko da muka gaishe shi bai amsa ba sai Indiyana ya tambaye mu. Sultana ta ba shi amsa da tana ɗaki. Tun da ya shiga ɗakin na ji hankalina ya tashi, don a yadda ma na ga ya shigo ransa a ɓace na sha jinin jikina. Daga ni har Sultana ba mu ƙara magana ba har Abba ya fito daga ɗakin ya shiga ɗakin Ummi. Ba jimawa ya fito ya fice daga ɓangaren mu, inda Sultana ta zungure ni da anya ba wani abu Indiyana ta aikata ba. Na ga yacce Abba ya shigo ransa a ɓace. Fitowar Ummi ya katse mata maganar da take, inda muka ga ta yi ɗakin mu ita ma. Sai duk na ji hankalina ya ƙara tashi. Na san duk yacce aka yi da matsala, wanda ba zai rasa nasaba da maganar saurayin Indiyana ba. Ummi na fitowa daga ɗakin muka miƙe da Sultana muka nufi ɗakin mu.
Ko da muka shiga kuka muka ga tana yi, inda na wayance da tambayar ta mai ke faruwa ko dai laifi ta yi wa Abba. Amsar da ta dawo min da shi ya sa na ji kamar ta buga min guduma a kaina, inda na zuba mata ido ina kallon ta. Ko ta kan Sultana da ta daka mata tsawar rashin kunyar da ta min ba ta yi ba, ta fice daga ɗakin. Inda Sultana ta ce, "Kai lalle ma Indiyanan nan, yanzu akan wani saurayi idonta ya rufe haka har take yi wa mutane rashin kunya, wallahi sai na faɗa wa Ummi." Ta yi waje na riƙo ta da sauri a daidai lokacin da hawayen da nake ta ƙoƙarin maidawa ya zubo min. Na girgiza mata kai da rabu da ita Sultana, a yanzu ba za ta gane komai ba, idonta ya riga da ya rufe. Allah ya ganar da ita kawai. Na koma kan katifar mu na kwanta ina jin kaina na min ciwo. Wallahi na ji ciwon maganar da Indiyana ta min. Ƙasan zuciyata kuma tunani kawai nake. Har mai ya faru da za a raba ta da saurayin nata bayan ni ban faɗa don a raba su ba? Ina tsoron ta tafka irin kuskuren da na yi ne a baya, da na bari soyayya ta rufe min ido har ta kai ga Sharif ya min fyaɗe. Yau da a ce ba a ɓoye take kula shi ba su Abba duk sun sani, ba abin da zai saka na damu. Amma ganin ni ma a baya a ɓoye nake kula Sharif, ya sa na so ankarar da ita akan ta daina kula shi a ɓoyen. Da a ce na san za ta riƙe ni a ranta ko zan zama silar da za a raba ta da saurayin nata, da ban faɗa wa Ummi ba, tunda har Sultana ita ma ta san tana soyayyar a ɓoyen ba ta faɗa ba, ni kuma na wuce na je na faɗa. Dole Indiyana ta ji haushi ta faɗa min magana. Sultana kuwa sai masifa take tana zagin Indiyana tare da bani haƙuri. Na ce mata ba komai, ni na jawo wa kaina. Ji nake kamar na faɗa mata dalilin da ya sa na samu Ummi da maganar, sai kuma na fasa. Daga ranar Indiyana ta tsiri gaba da ni. Kullum fuskarta a kumbure saboda kukan da take yi a ɓoye. Kasa haƙuri ne na samu Ummi don na yi matuƙar damuwa da halin da Indiyana take ciki. A nan Ummi ke faɗa min Abba ne ya hana ta kula saurayin, don iyayensa wai ba mutanen arziki ba ne.
Masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 07068558096, shi ne dai a Turanci 070 68 55 8096.